Ice tun yana ɗanye ake lanƙwasa shi, idan ya bushe ba zai lanƙwasu ba. Iyayenmu maza da mata, ku fara ba 'ya'yanku tarbiyya tun suna ƙanana, musamman ke uwa. Tun lokacin da kike shayar da ɗanki nono, ki fara koya mishi tarbiyya, ya san abu mai kyau da mara kyau, ya san dacewa da rashin dacewa, ya san ƙarya da gaskiya, ya san bambancin kowanne. Ba sai lokacin da 'ya'ya suka girma ba, lokacin ku ce yaro ya yi kaza ko yarinya ya yi kaza. Akwai wasu iyaye, za ki iya samun matsala da abokanan sana'a ko maƙota, sai ki kira yaro ko yarinya ki ce, idan wane ya aike ki, kar ki je, idan kar ki gaishe da wane, kar ki kaza. Wannan ba tarbiyya ba ne ba. Kina gurɓata rayuwar ɗanki ko ƴarki tun yana yaro. Bai kamata ba, bai kamata ki ce ɗanki ko ƴarki kar ta gaishe da mutum ba, ko kuma idan mutum ya aiki ƴarki ko ɗanki ko ki je. Wannan kwata-kwata ba daidai ba ne ba. Wannan ba hanya ce mai kyau kike koya yaro ba. Iyayenmu mata, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya na gari, mu ba 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau tun suna ƙanana, tun suna wata 6 har su fara girma suna shekara 1, shekara 2, ka ba ɗanka tarbiyya mai kyau, wanda duk inda ije za a faɗi kalami mai kyau game da shi. Ke uwa da uba za a dinga shi muku albarka, za a dinga yaba muku. Saboda duk inda ɗanki ya je ko ƴarki ta je, duk halin da ya yi, idan ɗanki ya yi abu mara kyau, a lokacin da za a dinga tsine uwa, ɗa, to wannan iyaye ma za a dinga tsine musu. Amma idan ka nuna, idan uwa da uba kuka ba 'ya'yanku tarbiyya mai kyau, duk inda 'ya'yanku suka je, duk abin da su, idan suka abu mai kyau, sai ki ce, "Kai, 'ya'ya, 'ya'yan kirki, 'ya'yan 'yan albarka, kai, wannan yaro, wannan yarinya, kin samu tarbiyya mai kyau. Allah shi miki albarka, Allah shi wa iyayenki albarka." A lokacin da za a dinga shi wa 'ya'yan nan albarka, to tare da iyayen za a dinga shi wa albarka, sai ka ga albarka ya bi 'ya'yan nan, ya bi iyaye, ya bi kakanni, ya bi zuri'arsu gaba ɗaya. Don Allah iyayenmu mata da maza, mu zauna mu tarbiyyar da 'ya'yanmu tarbiyya mai kyau, wanda mu ma nan gaba wannan tarbiyyar, wannan albarkar zai biyo iyaye da kakanni da zuri'a gaba ɗaya. Assalamu.